A madadin kwamitin shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina, shugaban jam'iyyar APC Dr. Bishir Gambo Saulawa na sanar da al'ummar jihar Katsina da kewaye cewar gwamnatin tarayya ta ƙara lokacin sabunta katin zaɓe har nan da sati 2. Don haka ana kira ga al'ummar jihar Katsina da kewaye da ma duk wani mai kishin ƙasa da a yi ƙoƙari don ganin cewa kowa ya mallaki katin zaɓensa. Waɗanda ke da buƙatar sabuntawa ko gyara suna da wannan dama. Haka zalika mata da maza da matasa waɗanda shekarunsu suka kai 18 suna da damar zuwa don yin nasu katin zaɓen a wannan lokaci. Kada ku manta, katin zaɓe ai makaman ɗan kishin ƙasa ne, don kuwa da shi ne za ka iya zaɓen dukkanin shugaba ko wakilin da zai wakilce ka a kowane jagoranci na mulkin demokaradiyya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ja zamanin jam'iyyar APC, Allah ya ja zamanin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD, Allah ya ja zamanin tarayyar Najeriya. Wannan sako ne daga sakataren shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina a madadin jam'iyyar APC. A madadin kwamitin shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina, shugaban jam'iyyar APC Dr. Bishir Gambo Saulawa na sanar da al'ummar jihar Katsina da kewaye cewar gwamnatin tarayya ta ƙara lokacin sabunta katin zaɓe har nan da sati 2. Don haka ana kira ga al'ummar jihar Katsina da kewaye da ma duk wani mai kishin ƙasa da a yi ƙoƙari don ganin cewa kowa ya mallaki katin zaɓensa. Waɗanda ke da buƙatar sabuntawa ko gyara suna da wannan dama. Haka zalika mata da maza da matasa waɗanda shekarunsu suka kai 18 suna da damar zuwa don yin nasu katin zaɓen a wannan lokaci. Kada ku manta, katin zaɓe ai makaman ɗan kishin ƙasa ne, don kuwa da shi ne za ka iya zaɓen dukkanin shugaba ko wakilin da zai wakilce ka a kowane jagoranci na mulkin demokaradiyya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ja zamanin jam'iyyar APC, Allah ya ja zamanin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD, Allah ya ja zamanin tarayyar Najeriya. Wannan sako ne daga sakataren shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina a madadin jam'iyyar APC. A madadin kwamitin shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina, shugaban jam'iyyar APC Dr. Bishir Gambo Saulawa na sanar da al'ummar jihar Katsina da kewaye cewar gwamnatin tarayya ta ƙara lokacin sabunta katin zaɓe har nan da sati 2. Don haka ana kira ga al'ummar jihar Katsina da kewaye da ma duk wani mai kishin ƙasa da a yi ƙoƙari don ganin cewa kowa ya mallaki katin zaɓensa. Waɗanda ke da buƙatar sabuntawa ko gyara suna da wannan dama. Haka zalika mata da maza da matasa waɗanda shekarunsu suka kai 18 suna da damar zuwa don yin nasu katin zaɓen a wannan lokaci. Kada ku manta, katin zaɓe ai makaman ɗan kishin ƙasa ne, don kuwa da shi ne za ka iya zaɓen dukkanin shugaba ko wakilin da zai wakilce ka a kowane jagoranci na mulkin demokaradiyya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya ja zamanin jam'iyyar APC, Allah ya ja zamanin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD, Allah ya ja zamanin tarayyar Najeriya. Wannan sako ne daga sakataren shirye-shirye na jam'iyyar APC a jihar Katsina a madadin jam'iyyar APC.